Ba don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki bada kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci. Ni za ki wa wulaƙanci. Ni za a yi wa cin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Wallahi ne su wayan saboda baki da mutunci. Ba Kamilu koko ba ko Kamilu fura ne. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba, Kamilu kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka?
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita, Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je, ana neman ka police Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Me ya faru?
Ofisa, lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban
Wuce mu je. Wuce mu je wannan. Mutane zauna. Wuce mu je wannan.
Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗan ba ki zauna ba. Kai.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe, za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan. Naji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake, kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dan Allah ki haƙuri, eh, ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fati, yau kin san ina matuƙar san kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawari na to in cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya San illar isa ya sa wannan kayan shi ya riƙa ɗaya nuna wannan riƙa zargin cewa lalle ɗaya kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa an banta ni ba da kike kula ni kaɗai na fara sanin ki, kuma da kai na ba kya kula kowa, amma kin san ke sanin zuciya. To dai kuma ai dai me ya faru, ai ban daina san ki.
Da Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba da ke ya ce zai aure ki, shi ke sa ai bai laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane, dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana. Shi wannan ustaz ɗin da yake cewa ai bai mun komai ba, ko ba shi ba, duk wanda ya ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke, idan ba ko ni ko shi ba, ke akan ki ko ita nake, idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa?
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki, idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dalla wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Ki doku da rana yakan karawa, eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama.
Ki haƙuri yar uwata. Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta anan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yarda da Abdul. Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba, duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kura kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jarabar. Idan kuma kika gaza yin haka, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata. Na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta
Tima, abin da ya sa kika ga na kira ki, ki zo cikin nan ina son magana da ke. Shine magana gaskiya, wani alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Kaso in baki ki ɗan taɓa. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gan su nan. Da kika ci.
Dakata Mandiya, ba haka bane ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu.
Ƙwarai.
Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi niyya ba. Ban gan shi ba, ko wane ne. Da ke da Alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wani in kwana? Saboda ga Abdul ɗin fa, ya zan yi da shi?
Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abu ne da za a yi shi na kwana ɗaya.
Ba ni nuwa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shine a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da Alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko? Ba damuwa na da shi ke da Alhajin. Shiru shiru ba wasa ba ne. Kar ki ga ina shiru shiru, na fi ki fitsara da rashin kunya, sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa, sai ki je ki kwana. Ga hanya na, ba hakan ba ne ta fito da ni. Ki dakata, bana buƙata.
Lallai yau na tabbatar da cewa ke 'yar tsiya ce, Tima. Amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan, sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tara.